Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mana barka da wannan lokacin. A wannan bidiyo ɗin za mu yi bayanin variables. Za mu zo mu san menene expression, statement, values and types, da yadda ya kamata ka rubuta variable name ɗinka, da kuma keywords na Python wanda yake ba a amfani da su, da kuma operators da ake amfani da su a Python, sannan kuma san menene operands. So na farko dai, bayan ka shiga manhajarka, ka buɗe, ka shiga editor ɗinka, shine wannan page ɗin. So sai mu zo mu yi saving ɗin shi, kai saving ɗin shi. Misali, za ka iya saka duk sunan da ka ga dama, ni dai zan saka class2.py. Da farko dai, menene variables? Variables kamar container ne a cikin memory wanda yake ana ajiye values inda ake amfani da su akai-akai a cikin program cikin waɗannan containers ɗin. A duk lokacin da ka yi declaring ɗin variable, Python zai ware wani fili a cikin memory wanda zai saka mashi suna da wannan variable ɗin, sannan ya ajiye value ɗin da ka saka masa a cikin wannan containers ɗin. So duk lokacin da kake program kake son amfani da su, da zarar ka kira sunan wannan variable ɗin, kawai zai zo maka da wannan values ɗin kai tsaye. So sannan shi a Python, idan za ka yi creating ɗin variable, ba buƙatar sai ka yi declaring ɗin shi kamar yadda ake a sauran yarukan programming. Kamar misali a Java, kila idan zan yi declaring ɗin variable na number, sai na ce int number. A'a, shi a Python idan za ka yi declaring ɗin variable, sai dai kawai ka sa number is equal to, sai ka sa value ɗin da kake son sawa a ciki. Kila ina so na saka 3 misali. Wannan shine variable inda aka rubuta number shine variable. Wannan shine value na wannan variable ɗin. Alamar da take nuna cewa variable ne shine wannan equal sign ɗin, wannan equal to ɗin. So already idan ka ce number is equal to 3, Python ya riga da ya san value, ya san type ɗin value ɗin da ka saka mashi. In integer ne ya sani, in string ne ya sani, in list ne ya sani, in dictionary ne ya sani. Ba buƙatar sai ka zo ta baya ka rubuta int misali, ko ƙila ka rubuta ƙila declare number as int da dai sauransu, kamar yadda ake a sauran yarukan programming. So wannan shine a taƙaice a game da variables. Variables ɗin nan akwai dokoki da Python yake amfani da su. Ba kowane suna ne za ka yi amfani da shi a matsayin variable ba, sannan ba ko menene za ka iya sakawa ba a cikin wannan sunan na variable ba. Kamar misali, ba zai yi ka fara declaring ɗin variable da wani sign ba in bayan wannan. Ba zai yi kai declaring da wannan ba, ba zai yi ka fara da wannan ba, ko wannan da sauransu. Misali, kila na ce number is equal to 4. Bari na yi comment ɗin wannan. Yanzu wannan idan na yi running ɗin shi, zan samu error, syntax error. Saboda me? Saboda wannan ba alama ce ta variable ba a Python. So haka ma idan na yi amfani da wannan, shi ma duk Python zai mayar min da error. But idan na yi amfani da wannan, successfully, kun ga ba wani error, ma'ana ya yi saving ɗin shi a wannan variable ɗin kenan. Variable dole ya kasance ya fara ne da ko small letters, ƙananun baƙaƙe, ko manyan baƙaƙe, ko kuma mix, cakuɗe na shi babban baƙi da ƙaramin baƙi. Za ka iya saka variables ɗinka Ko su yi ƙananu, su zama gajeru, ko kuma ka sa su ya kasance suna da tsayi. Misali, za ka iya rubuta kowane suna ka ga dama. Sannan kuma doka ta gaba shine ba zai ka fara sunan variable da number ba. Misali, ƙila zan ce 4 40 kilometers misali ko. Yanzu idan muka yi running ɗin wannan, zai ba mu error, saboda ba zai ka fara sunan variable da number ba. Amma za ka iya saka number a ƙarshe ko kuma cikin variable name ɗin ba, amma dai kawai dai shi variable name ɗin ba zai fara da number ba. Kun ga nan ya yi successfully saboda ba wani error. Za ka iya ganin location ɗin variable inda Python ya ajiye maka variable ɗinka a cikin memory ta hanyar amfani da ID function. Misali, print ID number. Kun gani, 30 21 01 03 28. So numbers, su wannan numbers ɗin da na faɗa, nan ne sunan, nan ne location ɗin da Python ya ajiye variable number mai value na 4 a ciki. Sannan kuma su waɗannan IDs ɗin suna yi suna canjawa ne. Yanzu wannan ya ƙare da 36. Idan na sake running ɗin shi, zai sake bashi wani ID 52. Idan na sake running ɗin shi, zai sake bashi wani ID. Kun gani, ya ƙare da 72. So haka Python yake yi, yana babba su position a cikin memory, saboda kun san cewa shi memory, a duk lokacin da kwamfuta take aiki, mafi yawanci tana karɓo saƙonni ne daga gare shi. So dole ya rinƙa yi yana gurgusawa, yana ba ma wasu abubuwa. Gani, float, result ɗin shi zai kasance float ne. So da wannan FLO float ɗin da wannan number ɗin ba nau'in su.
Print result. Yanzu a nan abin da nake, umarnin da na bayar shine Python ya yi creating variable mai suna result, ya ɗauki wannan name ɗin, ya yi multiplying ɗin shi da 3, ya saka answer a cikin result, sannan ya mun printing ɗin result ɗin. Yanzu idan na yi printing ɗin shi, za ku ga ya mun repeating ɗin wannan. To, za mu dai ga yadda ake amfani da su a videos na gaba insha Allah. Ɗaya bayan ɗaya, ya karanta wannan statement, ya karanta wannan, ya karanta wannan. So already ko da zai kawo wurin wannan, ya riga da ya san menene wannan 5 ɗin. Already ya riga da ya san menene wannan value ɗin. Value ɗin kuma shine 5. Zai ɗauki 5 ɗin kawai ya saka a nan, ko da ce zai ɗauki variable ɗin ya saka shi a nan, ya yi multiplying ɗin shi da 3, ya saka shi a cikin wannan result ɗin. Already ko da ka kawo nan, an saka tana nan cikin Memory. So kawai Python zai yi executing ɗinta a kai tsaye. Wannan shine statement. Sai kuma operand. Idan aka ce operand, su ne variables ko kuma values ɗin da suke a gefen operator. Kun ga wannan shine operator ɗin, amma wannan za a iya kiran shi da operand, wannan za a iya kiran shi da operand. So ba wannan ba ma kaɗai, kamar misali idan muka yi amfani da wannan, shi ma operator ne ai. Duka waɗannan suna nan a matsayin su na operand. Idan muka yi amfani da wannan, shi ma operator ne. Duka waɗannan za a iya amfani da su. Sannan kuma za a iya kiran su a matsayin su, za a iya kiran su a suna nan a matsayin su na operand. So wannan shine takaitaccen bayani akan variable, expression, statement, values da kuma types da kuma keywords, operator da operand a Python. Insha Allah za mu dakata nan, sai kuma wani shirin na gaba. Muna fatan za a yi mana like, a yi subscribing tare da danna ƙararrawa domin ganin sabbin videos ɗinmu da za mu saka nan gaba. Mun gode.